Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. A daidai lokacin nan da al'ummar musulmin duniya ke shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin bana a ƙasar Saudiyya, shirin Rayuwata ya duba irin jajircewar da mata maniyyata ke yi wajen koyon ayyukan ibadar da ke da nasaba da hajjin. Da haka muka leƙa jihar Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, inda bayanai ke nuna mata maniyyata sun fi maza mai da hankali wajen koyon yadda ake wannan ibada mai matuƙar mahimmanci, wanda ke zama ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Islama. Ba sabon zance ba ne yadda a wasu lokuta ake samun ɗaiɗaikun maniyyata, walau namiji ko mace, na kauce hanya yayin ibada a ƙasa mai tsarki. Dalilin da ya sa ƙasashe ke yin duk mai yiwuwa wajen ganin al'ummarsu sun samu horon da ya dace don gudanar da aikin hajjin karɓaɓɓe. To kuma a yau, shirin Rayuwata ya duba huɓɓasan mata wajen karɓar horon aikin hajjin fiye da maza. Kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Madam Bizo Zalika Bubakar, wata maninyaciya da ke jamhuriyar Nijar, da kuma Malam Rabi'u Haruna, malami mai bayar da horon aikin hajji da ke jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, ga rahoton da abokiyar aiki Aisha Jibril ta haɗa mana a kai.
Rayuwata.
Labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda.
Yadda matan ke ɗaukan horo kenan inda suke yin aikin umara da hajji a aikace. A Nijar dai 'ya'ya mata ne fiye da kashi 52 cikin 100 na yawan al'ummar wannan ƙasa. Hakan nan su ne suka fi maza zuwa aikin hajji a duk shekara. Madam Muktar Fatsima 'yar shekara 62 na cikin maniyyatan na bana.
Wallahi ni dai sadda ma na zo wurin wannan aiki na haji, na zo na zamna na kalli wannan al'amura, ni sai na ce ma kawai ba zan iya ba. A cikin zuciyata wallahi sai na ji ba na iya ba. Amma cikin ikon Allah da kuma wannan formation muna bi dalla dalla, kallon Allah cikin sarautar Ubangiji, kawai sai naga komai ya tafi daidai. Shekara ta 62.
Hajiya Zulai ta taɓa aikin hajjin sama da shekaru 30 baya, amma a wannan karo ta san abin da take yi saboda horon da ta samu.
To yanzu in na tahi na iya hidda kaina, in tahiya ta ko ni kaɗai na iya hidda kaina in yi komi na daban. Tun da can ba mu yi karatu ba, yanzu ko ai dan haka nan ne na ce bari in zo in yi karatu, ka hidda jahilci in san komi. Wallahi alhamdulillah, gaskiya na iya komi yanzu.
Imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahadika wa tiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Haruna Jazuli na cikin mazajen da ke zuwa ɗaukar wannan horo na aikin hajji, ya tabbatar da cewa tabbas mata sun ɗara mazaje kula da zuwa kan lokaci.
To gaskiya mata sun himu ba da ƙoƙari da himma, saboda dangance abin da ya sa to su maza dai mafi yawanci wa'ansu suna kawo uzurrukan su. Wani ya ce neman abinci kaza kaza, wannan yana nan gari yana nan, wani yayi balaguro ta ya to shine sa to su kuma mata su suna da lokaci, suna da dama za su yi karatu. To amma dai gaskiya dai wannan dai ba hujja bace. Duk rayuwar duniya komai tsara shi dai aiki. Ibada dai in dai ba a yi karatun ta ba to akwai matsala gaskiya.
Yayin da mata sukan sami wannan horo, kasancewarsu a ƙasar Saudiyya ne za su gudanar da wannan aiki da suka koya a aikace. Sai mu ce Allah ya ba da hajji mabrur.
RFI.
An gaishe da Aisha Jibril da rahoton nan. Yanzu sai zantawarta da Madam Bizo Zalika Bubakar, wata maniyaciya a aikin hajjin bana.
Ni ban yi tsammanin aikin haji haka yake ba. Da fara na ɗauke shi da wasa, a shere abin ba ƙaramin aiki ne ba. Da mun ka fara ma da wafi kinan da farkon nan. Ta ne malam anya ina aikin haji, malami dariya ya ce mini ai na ce kina iya zalifa. Kawai na sa himma, na sa kuzari na ce Allah da wanga abu sai mutum ya yi shi. Alhamdulillah yanzu da aikin haji da aikin umara kai sai dai wani ikon Allah dai. Lokaci ne kawai muke jira. Mata ko ina ne kun san suna da ƙoƙari wajen addini ne ko ina ne dai da an ce mace yanzu nan ga nan ƙarfe 7:30 in ka zo nan wurin kana isko mace unwan shida ko bakwai ta zo tana jira. Ina isko su muna zauwa ko sai in fara mu fara abun ga aikin umara wanda suke nan in so wanda sun ka zo daga baya su kuma su yi aikin haji. A mun yi maza yawa masha Allah.
Kuma wallahi mata sun yi ƙoƙari fi sibilillahi.
Yaya zaki kwatanta ƙoƙarin su?
Mata gaskiya sun yi ƙoƙari, tunda dai da ka ce musu su zo su shiga abin ga babu wani garrama, kawai sun zo sun yi addini ma ne suke so. Hai, wasu gaskiya tsoro ma suke ji. Amma akwai masu ƙoƙari cikin mazan gaskiya. Kawai kusa wani kuma tsoro gare shi. In ya ga mutane bai iya abin ga. Me sunan kai mata kai masha Allah. Nan wurin babu wanda zaka tadda ta ce bata tashi ta yi.
Kamar shekarun matan zai iya kamawa daga nawa zuwa nawa?
To ana samu akwai masu 60, ana samun 50 da wani abu. To har akwai masu 21, daga 21 ko 22 zuwa 60 dai za a cewa. Mu kun ga mazan mu sun ka biya muna. Kuma akwai wanda ɗiya sun ka biya musu. Akwai wanda uwaye, kuma akwai wanda wayannu sun ka biya musu. Eh mana, tunda akwai yara ƙanana wanda uwayensu sun ka biya musu.
Me zaki ce wa maniyyatan da ba su samu yin karatu ba?
Wanda bai samu yayi karatu ba gaskiya akwai matsala. An yi son mutum yayi karatu kan ya je haji. Tunda in ka tai gaskiya dai ni ba in yanzu dai in dai wanga formation kinga da mun kai ni na ga wani tun bai yi ta gwamma in zamana. Tunda il faut que in samu formation kan tai haji. Tunda ko ka tai baka yi formation haji ce zakai. Ka zai ka kawai kana cewa ka tai haji kai ko baka yi abin da aka ci ba. Gaskiya bai ba mutum ya tsaya samu formation ta kirki ta wata 5 ko wata 6 ta formation ko wata 4 yayi, amma wata guda ko sati 2 kai.
Wanda duka zai je Saudiya umara ko aikin haji. Da farko a tsarkake niyya maniyyata mace ce ko namiji. Ka sa ikilasi kai don Allah kar da ka je don a ce maka alhaji. Idan akwai bashi ka biya kar ka tafi da nauyin bashi. In akwai rashin jituwa da wasu toro su da kuyi sasanci. In akwai amanar wasu kan kila ko kana uban adashe yi bayani kafin ku tashi.
To masu saurare, waƙar Za mu Madina kuka saurara, da fatan kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai hirar shirin rayuwata da Malam Rabi'u Haruna, wani malami mai bayar da horon aikin na hajji.
Muna ba da wannan karatu ne don saboda kenan alhazai su san me za su yi. Kenan bai kamata wanda za ya taya aikin hajji ba ya tai kawai ba karatu, don karatu shine aiki. Tunda ko da mutum za ta kama shi shi kadai zai iya. Yanzu nan alhazan mu ba wanda ba zai iya, kowa ma ya zama malami za mu ce mu. Kenan kowa yana iya koya ma wani karatun aikin hajji.
Kuma kamar akwai maza da mata a wannan tafiyar.
Eh, ƙwarai ko, da kwai maza da kwai mata. Sai dai saboda Allah da Annabi mata sun yi dan ƙoƙari wajen zawa makarantar nan da kuma riƙe duk abubuwan da aka ce ana son a riƙe. Tunda ko addu'o'in nan za ka gani mata duka wanda zai tashi yayi aiki za ta sanya addu'o'i tun daga hitarta daga gida har zuwa lokacin da za ta kare aikin Arfa. To za ka ji hatta jihota ta ƙarshe kenan za ka ji addu'o'inta tana yin su. Amma mazaje saboda Allah ba mu sani ba ko neman masara ne ke kawo nan ko menene ba mu sani ba dai.
Kana nufin kenan mata sun fi ba da himma a wannan karatun?
Kenan ana cewa dai mata sun fi ba da ƙoƙari wurin karatu.
Gaskiya mata sun fi ba da ƙoƙari sosai ma fiye da yadda ma ake tunani. Tunda yanzu ma gashi nan kana gani dai aka ce gani ya kori ji, kana gani yanzu ga sunan wurin hamma daga cikinsu an samu wadda sun zama ankadres za a cewa. Tunda yau tana iya ɗaukar nauyin waɗanda ba su yi karatu ba insha Allah. Kenan gashi kusan su sun hima 20, amma namiji guda ɗaya ne gashi na yanzu. Kenan ko da za su zawa mazajen za ka gani za su zo retar ne. Kenan ko da suke zawa karatu ya riga ya tahi, don haka ba za su iya riƙe wa'ansu abubuwa ba, kamar abubuwan da ba ma kamar dai aiki mun tabbatar da sun iya, amma addu'o'in da za a zanki cewa a zanki sanyawa ciki da kuma ladubba da za a zanki cikin ayyukan duk za ka ganin mazajen ba su da ƙoƙarin riƙe su saboda rashin zawarsu da wuri da kuma rashin kulawa da abin bai.
Kenan mata sun fi yawa.
Eh, gaskiya gaskiya a nan mata sun yi yawa, kuma ina ganin yana danganta daga yadda suke abin gani kenan, yadda mafi yawanci kenan sun yi samun dama ta aikin na karatun da ake yi insha Allah.
Tattaunawar Aisha Jibril da Malam Rabi'u Haruna, malami mai bayar da horo kan aikin hajji.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya a gare ku masu saurare, ko ya kuke kallon Hoɓɓasan mata wajen karɓar horon aikin hajji? Wasu shawarwari kuke da shi ga maniyyata wajen gudanar da ayyukan ibada karɓaɓɓe a ƙasa mai tsarki? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman Aisha Jibril da ta taimaka wajen haɗa shirin, Zainab Ibrahim da na shirya na kuma gabatar, ke cewa mu huta lafiya.